A yau Talata 5 ga watan Ut na shekarar 2025, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya jagoranci bikin ba da takardar shaidar kammala karatun yaƙi wanda aka gudanar a babban makarantar nan ta horar da sojoji da ke jamhuriyar Nijar. Da muka koma ɓangare guda, za ku ji yadda wasu matasa da ke cikin babban birnin Niamey a unguwar Bukkoki suka gudanar da wani gagarumin aikin gyaran hanya. Kuma za ku ji dai har yanzu a babban birnin Niamey ƙin ƙungiyar masu gidajen biredi na babban birnin Niamey sun shiga yajin aiki a yau na kwana 2, inda suka ce ba za su dawo wannan yajin aiki ba sai an tattauna da su dangane da wasu bukatunsu. Wannan labaran ne za mu tattauna a cikin shirin namu na yau. Kamar yadda kuka ji a farkon labaran namu, a yau ne shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya jagoranci bikin miƙa takardun shaidar kammala samun horon na sojoji na yaƙi wanda aka gudanar a babban makarantar nan ta ba da horon soja da ke babban birnin Niamey. Wannan horo dai an gudanar da shi ne na tsawon lokaci, inda jami'an tsaron kala-kala na cikin ƙasar Nijar suka samu wannan horo, kama daga zuwa Garde Nationale, Gendarme da kuma polisai da suke cikin babban birnin Niamey. Wannan horo dai an gudanar da shi ne akan salon yaƙi irin na zamani, wanda an kammala wannan horo ne a yau kuma aka miƙa takardun shaida ga waɗanda suka samu wannan horo. Wannan babban taro ya samu halartar manya-manyan mutane daga gwamnatin CNSP, kama daga tsohon shugabannin ƙasashe na ƙasar Nijar, inda a nan ne aka hango tsohon shugaban ƙasa Nijar Muhammadu Isuhu a wajen wannan taro tare da manya-manyan shugabannin ƙasa wanda suka gabata a shekarun baya. A nan kuma za ku ji yadda wasu matasa a babban birnin Niamey da ke unguwar Bukkoki suka gudanar da aikin gyaran titi a cikin unguwanninsu, inda suka ga titin ya samu matsala, inda ba su jira gwamnati ta zo ta gyara ba, suka ɗauki ƙudurin cewa za su fito dukkaninsu domin tabbatar da cewa sun gyara wannan titi. Tuni dai al'umman wannan unguwa suna yaba ma wannan matasa, duba da cewa matasa ne wanda suke da kishin ƙasa. Kun san a kowane lokaci ana cewa duk wasu matasa da ke cikin ƙasar Nijar idan suna da kishin ƙasa za su iya kawo sauyi da kansu. Wayannan matasa da kuke gani matasa ne wanda suke zaune cikin unguwa, suka ga hanyar unguwarsu ta samu matsala, suka yi shawara suka ce za su haɗu su gudanar da wannan gagarumin aiki domin kawo gudunmuwarsu na gyaran ƙasa a cikin ƙasar Nijar. To haka ya kamata a ce duk wani matashi na gari mai kishin ƙasar Nijar idan ya ga wani gyara wanda idan suka haɗu za su iya yin shi, za su iya gudanar da wannan gyara, ba sai sun jira gwamnati ta gudanar musu da wannan aiki ba. Wannan al'amarin dai ya faranta ma mutane da dama, duba da cewa matasa da irin wannan tunani, kuma ya kamata a ce duk wani ɗan Nijar mai kishin ƙasa a duk inda yake idan ya ga wani aiki da zai iya yi, zai iya taimaka ma ƙasar shi kuma zai taimaka ma garinsu. Ya kamata a ce matasan suna haɗa kanuwansu, domin hannu ɗaya baya wanke kwano. Idan aka kama ne za a taruwa a gyara ƙasar Nijar. Ba wai sai mun jira komai ba mu ce sai shugabannin ƙasa sun zo sun mana ko kuma hukumomi da suke cikin yankinmu su zo su mana. A kowane lokaci hukumomi suna wayar da kai cewa wasu abubuwa ba za su iya gudanar da su ba in ba tare da taimakon al'ummar wannan yanki ba. Don haka wannan al'umma suke ci gaba da faranta ma mutane rayuka, inda mutane da dama sun ji daɗin wannan aiki da waɗannan matasa suka gudanar. Sai mu yi fatan a sha saurare lafiya, ko kuma bari mu samu cikakken bidiyon ku ga yadda suka gudanar da wannan ayyuka.
Ben voilà, les jeunes de Boukoki 4, ils continuent le boulot. Ben voilà, je viens de revenir encore sur les lieux. Et ils ont déjà commencé à placer les pavés. Ah, machallah. Il y a la mobilisation qui est là. Ces jeunes sont déterminés réellement à arranger la route. Machallah, regardez bien. Ouais. Wow. Dames et messieurs, salam alaikum à toutes et à tous. Ay no Ibrahim Micro Koyo. Présentement, iri go Boukoki 4 pavé, pava din kaŋ ga tun za Boukoki, ifo no i ne, Finiap, Boukoki Finiap ka ka kala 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 Couronne Nord. Nangu go no kaŋ pava sara, araŋ ga bay kaŋ a sara. Mais les jeunes du quartier, Boukoki jeunes, i na initiative za, ngey ma nango hanse.
Boro kulu kaŋ ga bay école Boukoki 4 jarga gonda nangu kaŋ pava si te, da moto no, ba ce ga no ni go, a ga ni taabandi. Mais les jeunes du quartier ont compris. I na pava kulu tunandi, hunkuna i go taasi daŋ, i go ga nango hanse pour que i ma ye ga pavey yeeti ngey nango ra. Initiative no kaŋ Boukoki jeuney ngey no na, quartier izey ngey no na initiative sambu. C'est ay bisa ay di ey, ay ne bon, il faut que iri ma kay. Et il y a mon caméraman aussi qui est là, Mohamed, kaŋ ga au micro de Ibrahim wane vidéo kulu filmer. En tout cas, c'est son quartier, c'est notre quartier. Initiative no. Ifo no n'araŋ motiver araŋ ma initiative wo te?
To, wallahi, DJ, tu vois, mate kaŋ pavé état go da. Way hunkuna a ga te daama. On va vous envoyer les photos qu'on a pris avant même iri ma te.
Ok.
Guusu no a te neewo, hari. C'est impraticable. Nango sa a si gana bumbo no. Moto da gana, il faut que i ma di ka taray. On a pu remblayer ça avec borey kaŋ ga iri no latérite yaŋ. Taaso kaŋ ni go di. Goudron no, nangu kaŋ a ga margu din. No no iri koy, iri na sambu, iri ka, iri na dooru ga dooru. Sohõ da iri na taaso dooru ga ban. Après, pavé izey kaŋ iri ka de côté, wane yaŋ. On va les remettre à leur place.
Ok.
Ni faham wala? Ok. Donc, du coup, maintenant, pour le moment, ce qu'on a besoin, vraiment, je voudrais d'abord te remercier d'abord d'avoir pu, par ton canal, que notre message se véhicule jusqu'à ce qu'a ma to
AD do. Le combat est noble, voilà. C'est mon quartier aussi.
Merci beaucoup. Merci. Parce que neewo, manti neewo hinne no, hala da jine haray, à l'entrée du quartier.
Ok.
Noodin c'est plus pire qu'ici même. C'est pour ça même, boro boobo si du ga furo neewo. Sohõ ni di taximan da i ka, neewo beene no i ga gana.
Ok.
Fonda si gana.
Ok.
Donc noodin bumbo iri ga ba iri ma hanse. Mais kala day da iri ban da neewo jina.
Ok.
Il y a des bonnes volontés dans le quartier kaŋ n'iri no ciment yaŋ, boro kaŋ bisa da dira a ga no 100 yaŋ a ga no. Maintenant, on a eu cinq paquets de ciment.
Ok.
Mais pour le moment, là-bas, là, vraiment, on a besoin d'aide.
Ok.
Fisbillah. Parce que là-bas, il nous faut du sable, il nous faut du ciment. Parce que mate kaŋ a te wo, iri si hin ga pavé yeeti nango ra. Voilà, da latérite yaŋ.
Ok.
Iri si hin ga pavé yeeti nango ra parce que nango guusu no a te. Donc, il nous faut couler un béton là-dessus. Et j'ai autre chose à dire aussi. Ni di pavé izey wo, iri mana du 50% kulu windey ra no iri du a, quartier ra.
Ok.
Parce que haro da ka, a g'i sambu no, a ga dira nd'ey. Donc, borey g'i sambu i ga kond'ey windo ra. Donc, quartier ra iri te windi, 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 windi. Borey n'iri no, iri n'i rassembler, iri ye ga kate neewo.
Ok.
Voilà. Donc, iri ga ba hala da pavé tontoni. Voilà, pavé a si to. Voilà.
Sambu mo a g'i se windey ra, iri ga ba i ma ka ngey lakkaley banda, i ma ne iri ma pava sambu, zama iri kura no iri go hanse. Hunkuna kura da hanse, iri kulu wane no. Iri ma si go ga ne boro fo batu a ma ka ga hanse iri se. Pavé go windey ra, boro yaŋ terrasse no i n'i te, yaadin ga da iri ga du, i ma ka ga pavé ta iri se, ga no iri se, iri ma iri goyo te. Fisbillah, wo-din a ga kaanu iri se.
Ce qui est lamentable, ce qui est lamentable, borey ga naŋ kulu faadey boŋ nda windey ra, siyaasa izey kaŋ n'iri noorey zay, il faut que i ma ye ga kate noorey, hay fo, hay fo. Alors que neewo iri ganda za neewo iri talkey game ra. Pavé izey no araŋ sambu ga daŋ windo ra. Wa kate pavé izey, araŋ ma ne, araŋ wo, araŋ te araŋ wane. Araŋ te araŋ wane. Fisbillah, to siyaasa izo kaŋ na milliards zay, araŋ ga ba ma ye ga kate nooro. Mate no a ga te ga te?
Donc, wane initiative no kaŋ kurayzey za nga nda ngey kamba, i na care game ra, araŋ di, ni ga hin ga filmer, zanka kayna go no, albeeri go no, bora kulu no go no, i go goy pour que i ma pava hanse. I ci araŋ se kaŋ nangu go no kaŋ i ga hanse koyne. Donc, boro kaŋ ga hin ga kate nga kambe gaakasina, surtout kura izey. Parce que a mana hima ga fatta taray, kura izey. Da pelle no ni ga kate, da laabu no ni ga kate. Parce que nango no i ga ba i ma hanse. Da fonda si te, araŋ borey kaŋ go kura ra mo, kaŋ go vivre kura ra, kaŋ gonda moto, araŋ ga bay da araŋ ka nango, difficulté go araŋ se araŋ bisa. Araŋ ga ceeyaŋo a ga to araŋ kulu ga. Mairie wala jine borey hinne, manti ngey hinne no ga hin ga haraka hanse. Hanseyaŋ ni do no a ga sintin, ni windo me, ni fuwo ra jina, ni windo ra, ni windo me, kala kura ra. Yaadin ga, hala day jama kulu faham, kuray bora kulu tun i go ngey kuray hanse ya-cine, mairie si taabi, kayna fo day no mairie ga ka ga te. Donc, Boukoki jeunes, i faham, je pense que quartier jarey, ils vont emboîter le pas pour que initiative wo a ma te ihanna duma. Mate kaŋ araŋ di Burkina, AES no, bora kulu no go kambe daŋ pour que i ma laabo cina. Ne mo iri ga hin ga te, c'est possible. Ces jeunes du quartier Boukoki ont compris et ça va continuer. Merci. Est-ce que numéro go no kaŋ araŋ ga no ba?
Voilà, voilà. Numéro kaŋ iri ga no, a go Maïnita, a go Amana. C'est le 91 08 47 44. A go Nita, a go Amana. Voilà. Et on souhaite à ce que vraiment ni vidéo wo, AD ma di a, l'administrateur délégué de Niamey, a ma di a, au moins de nous donner un coup de pouce. On veut pas grand-chose, juste un petit coup de pouce. Iri ma du ba deux voyages de sable, Voyage fo latérite wane avec du ciment.
Ok.
Vraiment.
Donc je pense que message go passer, vidéo araŋ ma partager kala a ma to jine borey do.
A yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin yadda masu gidajen burodi suka shiga yajin aiki a babban birnin Niamey na tsawon kwana 2. Idan ba za ku manta ba, a kwanaki gwamnatin CNSP ta gudanar da wani bincike a gidajen burodi da suke babban birnin Niamey, inda gwamnatin take cewa a lalle yadda ake gudanar da aikin burodi, akwai yadda ana gudanar da aikin burodi cikin ƙazanta. Bayan wannan binciken ne gwamnatin CNSP ta fitar da wasu dokoki wanda za a kasancewa yayin gudanar da burodi, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da muka haɗa muku.
Wannan mataki da gwamnati ta ɗauka dai ya biyo bayan binciken da hukumar da ke kula da ingancin kayayyaki da ake sarrafawa a Nijar ta yi, inda ta bankaɗo irin ha'incin da ake wajen sarrafa burodi a birnin Yamai. Binciken ya nuna cewar cikin gidajen biredi 114, biyar ne kaɗai suka cika ƙa'idojin da ake buƙata, abin da ya sa gwamnati ta bijiro da wata doka ta tsara aikin sarrafa biredi a ƙasar. Muhammadu Hassan ne magatakardar ƙungiyar masu sarrafa biredi ta Nijar, ya bayyana mana dalilansu na shiga wannan yajin aiki.
Gwamnati ya ga burodi yauni bai kai ba, amma ya mance da bai tsaida kuɗin fulawa ba. Yau in ya tsaida mana kuɗin fulawa daidai muka zamna, sai a zamna a gyara kuɗin burodi, amma bai yi wannan ba.
Biredi dai na ɗaya daga cikin abincin da mazauna birnin Yamai ke amfani da shi wajen karin kumallo. To kowane tasiri wannan yajin aiki ya yi musamman ga masu sana'ar sai da shayi? Ga abin da shugaban ƙungiyar masu sai da shayi a Nijar, Malam Dauda Tankama, ke cewa.
Masu shayi suna nan babu biredi, amma wasu suna da biredi, wasu kuma ba su da biredi.
Batun rashin tsafta na ɗaya daga cikin abin da ya ja hankalin ƙungiyar kare haƙƙin masu sayayya ta Nijar. Don haka ne ma Mamman Nura, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar, ya yi fatan ganin an sulhunta tsakanin ɓangarorin biyu.
Yajin aiki ba mafita ba ce, a samu sulhu ba bisa tsafta ba. Ƙa'idodin tsafta ko kai wane ne ko ina kake dole sai ka bi su.
Ƙungiyar masu gidajen biredi dai ta Nijar ta sha alwashin tsunduma yajin aikin sai baba ta gani idan har gwamnati bata janye wannan ƙudurin doka ba. Ka misali.